Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Buhari Awal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon mu da masu sauraron mu, a yau mun sake dawowa domin mu tattauna akan wani muhimmin bayani. A yau za mu tattauna ne akan muhimmancin takardu. Wato kamar wani sabon tsari da aka kawo a Nijar wanda a baya akwai shi, amma akwai kashin da babu a cikin wannan tsari da aka kawo wannan shekara. Saboda wannan shekara an kawo tsarin takardun kamar takardun haihuwa, takardun mutuwa da kuma takardun aure da takardun rabuwar aure, sannan kuma ga carte d'identité. Ita tuntuni can baya ana yin ta, amma bana an samu wani ƙarin sabon tsari kenan na takardu. To ku biyo mu domin kallon wannan muhimmin shirin namu na wannan mako. To masu kallon sauraron mu, da farko sunana Buhari Awal, ina tare da abokin aiki na To masu kallon sauraron mu, akwai da yaushe dai kuna ganin wa'annan fuskokin a bisa wannan channel din.
Shu'aibu Muhammad. Masha Allah.
To mun gabatar da kanmu ne saboda akwai baki daga cikin channel din, akwai da yaushe suna shigowa. To da farko dai muna muku barka da wannan lokaci. Sannan kuma za mu tattauna ne yau akan wani muhimmin bayani, shi ya samu ce gaskiya yana da kyau mu zauna da ni da abokin nawa mu tattauna akan wannan bayani.
Gaskiya ne.
Saboda bayani ne mai mahimmanci, mai matuƙar, yana da muhimmanci matuƙar gaske.
Gaskiya ne.
Saboda wani tsari ne aka kawo a Nijar na takardu, kamar yadda kuka ji na faɗa a baya.
Amma sosai.
Kenan ka gani wannan tsarin yana da kyau. Matashi, dattijo, ka kama girma, duk wannan ya kamata ka kai waɗannan takardun da aka kawo tsari.
Sosai wannan haka yake, gaskiya ne.
Yawwa, saboda ka gani yanzu irin cikin lokacin da muke ciki, ya kamata a ce kowa ya mallaki waɗannan takardun da aka kawo wanga tsari.
Gaskiya ne, sai nake ganin kuma a cikin duka faɗin ƙasar Afirka nake ganin babu ƙasa mai sakaci ko kuma babu wanda ake sakaci kamar ƙasar mu Nijar.
Ƙasar mu Nijar.
Sai ganin mutum ma yi misali ba ruwan shi da wani takarda, ba ruwan shi da wani carte d'identité, ba ruwan shi da wani takarda ko wata menene ma. Sai in yana buƙatar ya wata ƙasa.
Sannan kuma zai je ya ce ƙoƙari ya je takarda.
Ka gani ya kasance ma a ce uban ma nashi baya da.
To ka gani.
Wurin nan ma sai ya sha wahala kafin ya samu a yi takarda ma haihuwa, kuma ya ce ya carte d'identité.
Ka Ka gani. To yanzu misali kaga idan za ka yi passport, yanzu ka gani da farko dai abin da ake nema gare ka, ana neman, da farko ana neman carte kinka idan ka ce za ka yi passport, sannan kuma ana neman nationality. To in baka nationality ka ce za ka yi passport, kaga kenan ya zama dole sai ka samu takardar haihuwan babanka, sannan za ka zo a yi ma nationality. To yanzu ga su kuma akwai wasu tsohin, wallahi idan aka je aka nemi takardar haihuwa gare su, wallahi ba su da.
Ba su da.
To ka gani kuma ɗanka kai yana son ya yi nationality, sannan ya je a yi passport, kuma ka ga kai ba kai takardar haihuwa ba.
To ka ga wannan zai yi dole ya wahala.
To ka gani ko?
Kenan dole kuma sai an yi ta business, sai an taɓa abubuwan da ba ba bisa hanya ba, yauwa,
Ba bisa hanya gaskiya. Ga abu da sauƙi tun farko ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Sai daga baya ana buƙata abu, sannan kuma a tashi wai a dinga ƙoƙari a ce za a nema shi.
Yauwa.
Kuma lokacin watakila ma ba za a same shi ba.
Gaskiya ne.
To kan gani wannan tsarin da aka kawo kenan ya kamata mu gyara, mu matasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi wa'annan takardun da aka kawo.
Kuma ita takarda tana da muhimmanci ko a cikin ƙasar kake.
To ka gani.
Saboda tafiya tana da zo maka ba tare da ka sani ba.
Ba tare da ka sani
Maybe take iya a gayyace ka je wata ƙasa. Ko a ce ko maƙauciyar ƙasa ce, a ce ka tafi ka zo kuma Allah dai ya kiyaye ne ya ƙara kiyayewa ba rayuwar sai wani hatsari ya same ka.
To ka gani.
Ba ka da takarda ko guda.
Idan baka da takarda kaga ba za a iya gane kai ɗan ina ne ba.
Yawwa, to kaga muhimmancin takarda kenan.
Ka gani ko?
Yawwa.
Sun takardu suna da matuƙar muhimmanci sosai. Ya kamata mu matasa da manyan mu da ya kamata dai mu gane. Mu 'yan Nijar za mu ce baki ɗaya, ya kamata mu gane mu san muhimmancin takardu.
Gaskiya ne.
Saboda wanga tsari da aka kawo, wanga tsari da aka kawo ga shekara, tsari ne wanda ya fi duk shekarun da aka yi a baya.
Sosai ma.
Duk shekarun da aka shafe a baya ba a kawo irin wanga tsari ba. Saboda wanga tsari da aka kawo, an kawo takardun kamar rasuwa hakan. In mutum ya rasu akwai takardar za a masa. An kawo takardun aure.
Kenan sun ka gane yadda al'umma za su gane. Kenan duk wace takarda wadda za ka yi bayani ya kamata kenan akwai wanda ba su san meye muhimmancin ta Yau kenan ya kamata duk wace takarda ka yi bayani akan ta, ya kamata a ce mun musu mun ƙara wayar da kanunsu meye muhimmancin ta.
ba. San Gaskiya ne.
Kenan kan mu zo ga wata takarda. Kenan ka ga haka sun fi fahimta wanda mutum zai yi ƙoƙari ya garza ya ce ya yi ta.
Gaskiya haka ne.
Gaskiya ne.
Da farko dai kun san dai akwai takardar rasuwa wanda a baya Gaskiya duka mutane wannan bata zo musu akai ba.
Gaskiya ne wannan.
Sannan kuma akwai takardar aure.
Gaskiya wannan.
Ita ma takarda ce tana da matuƙar muhimmanci.
Sosai ma.
Wanda a baya ma ita ma gaskiya ba a kawo irin wannan tsari.
Yawwa.
Ana yi, amma kuma ba ko da wani lokaci.
Ba ko da ba dukkan ne ba.
Mutane ba su damu da ita ba.
Su waye mutane ba su waye da yin ta ba sosai.
Yawwa, sannan kuma akwai, ka gani, akwai takardar rabuwar aure.
Yawwa.
Wannan ita ma'anar ta kenan, kaga ta rabuwar aure idan aka yi, idan ka yi ta, tamkar hatta kamar gwamnati ya sani.
Ya sani.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai takardunmu na baya irin su carte d'identité.
Yawwa.
Ga takardar haihuwa, ita ce ma ta farko ma takardar haihuwa.
Masu
Akwai, yawwa, akai ga yin sauran.
Yawwa, gaskiya ne.
Ka gani kenan takardu waɗanda da muka zana muku, gaskiya takardu ne masu muhimmanci.
Sosai.
Ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu yi waɗannan takardun.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kada ku manta akwai wani matashi zai yi muku bayani domin ku saurare shi da kyau.
Yawwa.
Kawo shi ma da nashi bayani wannan matashin.
Gaskiya ne.
To ku biyo mu domin ku saurari wannan matashin abin da yake faɗa, saboda aka ce
idan kunne ya ji, jiki ya Gaskiya ne.
yawwa, jiki ya tsira kenan. To ku biyo mu domin kallon wannan matashin, sai ku saurari abin da yake cewa.
Gaskiya.
Kuma shi wannan takardu ana yin su ba tare da an ba da ko dala ba. Su ne ma makasudin wannan tahiya tamu. Amma kan a yi su, muka ce a sai an zo an waye mutane kanu, an musu horo sama abin da ya shafi wannan takardu na état civil.
To kun dai ji abin da wannan matashin.
Yawwa, gaskiya ni ma na gamsu da irin wannan bayani da yi, gaskiya na gamsu sosai.
Yawwa.
Kuma da fatan 'yan uwanmu, ko in ce abokananmu, ƙannanmu, yannanmu, kuma iyayenmu, ya kamata a ce Yawwa, mun saurari wannan ko yake wannan magana tashi, insha Allah kenan wannan abu duk zai ƙara wayar, zai ƙasa da wani za mu ƙara.
baki ɗaya. Yanzu haka magana da ake, ana nan ana ci gaba da wayar da kan al'umma.
Gaskiya ne.
Musamman a jihar nan ta Zinder ko?
Ita Zinder.
Eh, musamman a wannan jiha ana nan ana ci gaba da wayar da kan mutane.
Gaskiya ne.
Amma mu abin da muke so wai ba wai jihar kaɗai ba, a'a, faɗinmu na Nijar ya kamata a ce mun yi amfani da wannan.
duka Duka jihohin mu, wajen jiha nawa gare mu kenan?
Wajen jiha takwas za a cewa.
Kenan. Yau ya kamata a ce dukkan su ne. Ba
Sannan kuma akwai wani bayani wanda ya kamata a ce mun faɗa muku shi, kamar irin yadda gwamnati ta kawo wannan tsarin, yadda aka kawo irin wannan tsari a ƙasa, an aza doka kamar idan mutum bai yi wata 2, ya wuce wata 2 bai yi irin takardun ba, Akwai tarar da za a samu mutum.
akwai doka. Gaskiya ne.
Kenan ka gani?
Kenan kafin a ce a yankan muku wani hukunci, kun dai shi dai tun daga farko an gaya muku. Kenan ba sai an ce an fara doka ta fara aikin ta kuka fara kuka da gwamnati.
To ka gani?
Ka gani, kenan ku ne ya kamata ku kiyaye.
Ku kiyaye.
Takardu, me ya takardu? Ba su kuɗi za ka kashe.
Kuma gashi takardun ma aka ce banza za a yi muku wa'annan.
Banza, yauwa, me ka zo
Kenan ka gani wannan ai shi ma wata dama ce wadda mun ka samu mu 'yan Nijar. Dama ce wadda za ta amfanar da mu.
Gaskiya ne.
Inda aka ce za a muku takardu ma banza aka ce za a muku.
Babban abun ne wanda ke ban haushi, wanda ke ban takaici, wallahi sai in ga mu 'yan Nijar mu ne ke sakaci, muna wasa da irin takardu. Wallahi kowane ɗan ƙasa, yanzu misali a ce a nan ƙasar nan ma ta Libya, a ce mutum gaba ɗan Nijar ne, to za a gan shi takardun shi complete Babu in za ka rabuwa.
To complete, ka gani?
Amma ɗan Nijar wani sai ka neme shi ma takardar ma Takardar zuwa ma makewaya ma ba shi
Bai damu da ita. Kuma abin ban takaici har wata ƙasa yake ƙetarawa ya shiga.
To ba ka gani.
Kuma tun lokacin da ya tashi daga ƙasarsu bai ma je wata takarda ko takarda haihuwa bai je bai yi.
To kuma ya ka tambaye shi abin ya zama kuma matsala.
To ka gani ko? Saboda haka takardu suna da matuƙar muhimmanci. Wai ko da misali ba wai tafiya wata ƙasa ba. Saboda misali a cikin ƙasar kama Takardu suna da matuƙar muhimmanci.
Ƙasarka. Kuma Meye takardu suke da muhimmanci? Wannan kai ne tabbacin kenan kai mai kishin ƙasar ka ne. Amma ba kai takardu na ke da kishin ƙasa ba. Zancen ma kishin ƙasa ma bai taso kai ba ka takardar ƙasar ka ba. Ma'ana dai kai ko wace ƙasa ka tafi dai kai dai oho.
To.
Ba ka da shaida ta wannan ɗan ai wannan ƙasa kaza ne.
Wannan ɗan kaza ne.
Ba na shaida ka, ba ka da shaida.
Babu shaida.
Kenan babu kishin ƙasa a cikin lamarin ka kenan.
Sannan kuma su takardu ka gani suna ɗaya daga cikin, idan ka yi su kana ɗaya daga cikin lissafin da gwamnati take yi na al'umma na ƙasa.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu za ka ga an ce ƙasa tana da mutum kaza haka. To idan kai baka takardu, to ka tabbatar da cewa babu ka cikin wannan lissafi.
Kuma amfanin su sayan takardu yanzu misali a ce kana matashin ka kayi su. Kenan 'ya'yan kai sun ka taso.
Idan suka taso Ba sai sun sha wahala ba.
ba sai sun sha wahala. Takardar baban su ɗaya za su ɗauka su
Kamar yadda ka ga na faɗa a bayan da na ce idan mutum zai je nationalité sai ya nemi takardar su.
Yawwa.
To ka gani wallahi yanzu akwai waɗanda ma idan za su je su ba su da takardun nationalité.
Babu.
Babu.
Saboda tsohon na farkon wasu ba su damu da yi kashi damu ba su kashi a kai ba.
wannan abu su
Sai yanzu yaro ya taso ya ji ana buƙatar ga muhimmancin takardu. Akwai wani ma takardar za a tambaye shi ana so kai ƙasar nan ma da cikin ta Libya akwai wani wuri wanda za a ɗauka aiki dole an ce ka kawo
Sai an ce ka kawo fasfo.
To kai ba ka ɗaukar carte d'identité kuma ana buƙatar fasfo gare ka, ya za ka yi?
To gaskiya ka gani ya
Kenan kana ganin aiki komai muhimmancin shi, komai kuɗin shi, dole ne ka bar shi.
Dole ka haƙura.
Saboda babu su.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Saboda ka gani yanzu mu matasa ne, sannan kuma shi aka ce yara manyan gobe.
Gaskiya ne wannan.
Hakikanin ka gani yanzu akwai yara.
Sosai.
Akwai yara kenan, ka gani ku da manya idan kun yi yanzu, yaran kuma idan sun taso za su ji daɗi sosai.
Sosai ne wannan.
Abun zai zo musu da sauƙi wajen yin takardun. To don saboda wannan ne ya samu ka ce bari mu zauna mu tattauna mu kawo muku wannan muhimmin bayani.
Gaskiya ne wannan.
Ina fatan kuma wannan bayanai da mun kai sun gamsar da ku.
Gaskiya.
Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ku yi amfani da wannan bayanai da muka kawo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda gaskiya a gyara, a gyara.
A gyara, kuma abu ne mai muhimmanci wanda idan muka riƙe shi mu ne za mu ji daɗi a rayuwarmu.
Gaskiya.
Rayuwarmu za ta yi haske, za mu ji daɗi, mu ne za mu ji daɗi. Kuma abu ne wanda gaskiya bai kamata a ce mu yi watsi da shi ba, dama ce ta same mu.
Wannan dama ce.
Wannan dama ta same mu kenan, ya kamata a ce mu yi amfani da wata dama, don dama ɗaya take zuwa.
Sau ɗaya take zuwa.
Wata dama ta biyu za ta zo maka.
Balle dana wannan babba ce ma.
Yauwa, sai abin ya zo ya wuce sai kuma cizon hannu, kai a yi lokacin an ce a zo a yi takardu.
A yi takardu kuma banza.
Yauwa, kuma yanzu gashi ka zo kana buƙatar takardu da ka ba
To da kuɗin ma watakila ka je kuma Sai ka wahala.
sai ka wahala. Gaskiya ne.
Kenan ka gani ya kamata a ce mu gyara.
Gaskiya.
Wannan dalili ya sa muka gari muka zo muka yi wannan babban zaman domin mu tattauna mu kawo muku wannan ƙayataccen shirin namu. Muna roƙon Ubangiji Allah sa ku yi amfani da wannan bayani da mun kai. To sannan kuma muna so ku saurari kamar bayanan da ita ma wannan matar ta yi, saboda ita ma ta yi bayani wanda yana da muhimmanci, bayani mai ma'ana sosai.
Gaskiya ne.
Daga cikin bayananta za ku ji ta ce kamar yanzu misali a ce a gari za a kawo musu wani taimako hakan ga, za a kawo musu wani gudunmawa haka. Kenan idan ba takardun ba za a san adadin mutum nawa ne a garin ba.
Gaskiya ne.
Yanzu misali yanzu a ce mutum a garin, a ce yanzu misali mutum 300 ne a garin, amma da aka je kai dosiye ɗinsu sai aka ce ai mutum 200 ne a ciki. Kenan ka gani waɗancan 200 sun shi, amma dalilin waɗannan takardun za a iya san iya adadin mutanen da ke ciki. Wannan dalilin ya sa muka ce ita ma ku saurari wannan bayanin wannan mata.
Ba ka bulaguro in baka takardar aihuwa, ba ka cikin aiki. In baka takardar aihuwa, ba ka wani cikin tsare-tsaren wani abu. Takardar aure tana da muhimmanci wajen rabuwa ta rashi, tana da muhimmanci wajen ko rabon gado zuwa ga yaranka, zuwa ga 'yan uwanka.
To ina fatan kun ji bayanin da wannan matan ya yi, kuma ina fatan wannan bayani Yau
muhimmanci. ka gani da na baiwa Allah ya gamsar da ni sosai sosai.
Ina fatan kuma wannan bayanin nata ya gamshe. Sannan kuma kamar mutane mu matasa za mu ce mu da mun kasa ranmu da tafiya kamar ƙasashen waje, ya kamata a ce kamar akwai wani tsari wanda za mu dinga yin takardu ba tare da wai sai ka koma ƙasar ka ba.
Sosai sosai.
Duk da zai iya cewa wannan tsarin ko yanzu ai akwai shi, za a iya cewa kamar idan ka zo ambassade za ka iya samu damar yin wannan takardun.
Haka ne.
To amma duk da haka muna son a ce an samu wani ingantaccen tsari wanda shi ma zai idan ka zo wajen takardun ba tare da ka sha wahala sosai ba. Kuma ba ma wahala kaɗai ba, a ce cikin ƙanƙanin lokaci an fito maka wa'annan takardun.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce idan ma ana yin su a ambassade, to ya kamata a ce a gyara.
Wannan ya kamata a ce 'yan ambassade kin ƙasar mu, ko kuma in ce gwamnatin ƙasar mu baki ɗaya, kamata ne a ce ta ji tausayin mu talakawa, ko su ba su da ƙarfin yi, ba su da kuma suna son takardun. Akwai wani yana son takardun, ba wai bai da su ne, to dama ce a bashi da kuma yana jin tsoron kada ya zo ya kasa samu.
Gaskiya.
Saboda suna da wahalar samu.
Wannan ma shawara ce zuwa
Yawwa, ka gane kenan. Irin haka ya kamata a ce 'yan ambassade kin ƙasar mu, ya kamata a ce idan mutum ya zo wajen ku yana neman ya yi takardu, to dan Allah a taimaka masa cikin gaggawa. Na saboda ƙasar nan Yau na saboda ƙasar nan ba tabbas gare ka ba, kana tafiya ta ka sama hanya a ce ina takardu.
samu takardu. Ya ce ina takardu.
To, ka gani?
To ya kamata a ce gaskiya ku kawo mana tsari wanda misali ko da ana yin takardun, a ce tsarin da kun kawo yanzu ya fi na baya.
Gaskiya ne.
Kamar irin mu da muke tafiya a wasu ƙasashe. Ya kamata a ce in ka zo ambassade ba tare da wani cin hanci da wani kashe kuɗi sosai.
Yawwa, saboda kai me amfanin ambassade ta zo a wani ƙasa?
A ce ka samu Saboda taimakon ɗan ƙasa Yawwa.
Taimakon ɗan ƙasanta.
Ka gani ba tare da wani ɓata kuɗaɗe da yawa ba, ba tare da wani tsada ba, Ba tare da wani cin hanci ba ya kamata.
Ba tare da wahalsuwa. Yau me ya wahalsuwa? Yau ka zo kana buƙatar a maka, an ce ka tai gobe ka dawo.
An ce An ce kuma gobe ka dawo.
ka ke kuma ka dawo. Kuma gobe ka dawo.
Za ka ga
kuma zuwan da kake, misali a ce kana wata unguwa mai nisa wadda kuma sai ka biya kuɗin.
Sai ka biya kuɗi.
Yau kuma shi ne za ka yi zuwa da kawo, ka zuwa da kawo, ba ka san ko za ka ɓanna ka
Za ka kashe kuɗi da yawa. Kuma idan ka zo can dole sai ka biya.
Sai ka biya, kuma mai yiwuwa ma kuɗin da za ka sha na ka samu takardar tam sai ka kai wajen kuɗin tasi da su ƙarfin ma kuɗin da ka sha.
To ka gani ko, ya kamata a ce a gyara muna.
Gaskiya.
Idan ka je neman takardu a Musa, ka same su cikin ƙanƙanin lokaci.
Gaskiya ne.
Muna roƙon wannan kira da mun kai gwamnati ta jiya, shugabannin mu za mu ci gaba da su jiya su gyara muna.
Gaskiya ne.
To masu kallon da sauraron mu, gashi dai mun ɗauko bayani saboda ƙarancin lokaci muna so mu kawo muku ƙarshen wannan shiri. Sai a yi mana afuwa kuma a tarbe mu a wani mako idan Allah ya kai mu, insha Allah. Ku huta lafiya.